Kurakuran gwamnatin Buhari aka zo aka ƙara ɗorawa. To kaga ai dole ya yi doubling wannan, ai ya ma linka shi kashi 4 zuwa 5 azaban da ake sha. Sun aro kuɗi, da aka aro kuɗin ba mu san ina kuɗin yake zuwa ba. Har yanzu ni ban san, dan duk ministrin da kaje sai a ce ai babu kuɗi, shi yasa ba a abu kaza.
Babu kuɗi shi yasa ba a ba ku 'yan siyasa kuɗi, ko shi yasa ba a yi wa aiki ƙasa aiki, me ke
Ba a yi wa aiki, ba a yi wa ƙasa aiki. To mu an ba mu kuɗi, me aka yi? Ai mu a bar mu ma mu zauna lafiya, mu yi sana'ar mu yadda ya kamata. Ni kan me yasa ake democracy nan? Ba dan mutane ba ne? Dan aka sauƙi, dan aka ci gaba.
To amma misali, Malama Zainab, kamar ba ku kuka tallata shi din batun da kin ce kuna cikin APC a lokacin, ba ku ga blueprint ɗin, wato tsarin ciyar da ƙasa na Tinubu ba ne ba misali?
Mun gani, amma abin da aka faɗa ba abin da ake yi ba kenan. An nuna cewa za a bar talaka yayi lumfashi mai kyau. Ko ba haka aka ce ba? Let them breathe. Kuma akwai
To yanzu talakan baya numfashi?
Da ƙyar. Wallahi akwai inda baka isa ka sa rigan APC ko wannan ba, wallahi dukan ka za su. In ma ka fita da rai kenan. Akwai inda fa in ka ɗaura tukunya a waje fa wani zai hauro ta katanga fa ya zo ya cinye, sai dai ka fito daga gida ka ga an ɗauke. Halin da ake ciki fa kenan. To ba ma fatan masifa, amma to in irin wannan yayi yawa ko in rayuwa ta ƙara tsanani, ne kake zaton zai faru?
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Zainab Buba Galadima, 'yar siyasa a Najeriya. A Malama Zainab, barka da warhaka.
Barka dai.
To Malama Zainab, menene ya sanya kike da ra'ayi mabambanci da galibin mambobin jam'iyyar ku ta APC kan ƙoƙarin shugaba Tinubu na biya wa al'umma bukatunsu ko ku sauke alƙawuran yaƙin neman zaɓensa?
To, bismillahir rahmanir rahim. Na fari shine, ka san idan kana cikin lamari wata ran baka ganin abin da ke faruwa ta waje. Su suna kan mulki, ba su gani kuma ba a gaya musu gaskiya. Kuma ba yadda za a yi a ce kana abu baka kuskure, kuma a ce kuma babu yadda za a yi ba za a gaya ma mutane gaskiya ba. Duk da ina cikin APC, ina ganin 'yan kurakuran da ake yi, kuma idan ni na yi shiru, saboda girman Allah, menene makomana? To ni kuma saboda gaskiya kunnenmu yana ƙasa, muna tare da talakawa ko da yaushe, muna jin ƙorafe-ƙorafen mutane, kuma muna ganin abin da yake faruwa. Kamar misali, shi kasuwan nan ba talaka kaɗai suke zuwa ba, mu ma muna zuwanta. Mu ma ai talaka ne, tunda mu ba mulki gare mu ba a wannan. Duk wani wanda yake ɗan Najeriya talakan ne a ƙasan shugaban ƙasa Tinubu. Saboda haka shi kasuwan nan da asibitin nan da duk wani mu'amala da za mu yi ta rayuwa na ci gaba, duka ɗaya muke yi. Babu wanda aka ce a'a, wannan na 'yan APC ne, wannan na 'yan PDP ne, ko kuma wannan na 'yan wannan ne. Kowa gaba ɗaya jam'i. Haka duk wahalan da za a sha, duk wani abu da za a canza a cikin tsarin shugabanci, duka yana taɓa kowa da kowa. Saboda me yasa to idan muna cikin wahala ko ana cikin wata matsala ba za a fito a faɗa ba?
To kamar maki nawa za ki iya baiwa gwamnatin ta shugaba Tinubu kenan kawo yanzu, tun da kin ce akwai kurakurai?
Maki dai ba zan iya cewa ba tun da dai wannan, amma zan ba da misali ɗaya. Yanzu kamar ranar da muka je rantsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mun je a wannan kuɗin mai yana naira ɗari da kusan 95 ko da huɗu ko da biyar. Amma ba lokacin da muka fito ya zama 600. To kaga idan mutum zai yi irin idan zai furta irin wa'innan canje-canje, ya kamata an ce za a cire subsidy, sai a kawo wani abu, wani tsari wanda zai kawo sauƙi yadda mutane ba za su ji zafin shi sosai ba. Babu yadda za a yi a ce kawai haka kawai mu tashi yau a ce an ƙara kuɗin mai. Kaga in aka ƙara kuɗin mai yana da abubuwa, yana sa abubuwa da yawa su canza. Kuɗin abinci zai ƙara, kuma wasu wanda ba za su iya sayan abincin ba za su shiga wata hali. Kuma daga wani halin wanda imanin shi kaɗan ne ko kuma tawakkalin shi kaɗan ne, zai je shiga wani halin da na banza. Kamar yadda zaka ga wasu sace-sace sun ƙaru, a kidnapping sun ƙaru. Yanzu wani masifa ne ba ma gani? Ko a Abujan nan da muke, kana tafiya ko da rana kana taka tsantsan saboda kada wani ya buge kai ya ƙwace maka ko waya ko wani abu. To irin wa'innan ne abubuwan da yake faruwa idan an yi wasu tsare-tsare da yake tausa talakawa.
To amma kai tsaye shugabanni ne ba sa yin abin da ya dace ne har ake samun irin waɗannan matsaloli, ko dai akwai wasu ne a kewaye da ake kira da cabals Da suke ɗora shugabannin akan hanya mara kyau da kuke zargi?
Duka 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 daidai ne. Akwai yanzu akwai tsararraki wanda wasu ya kamata su ba da shawara. Akwai kuma wasu shugabannin idan an ba su shawaran kuma ba za su ɗauka ba. To kaga ko ta ina ne. So saboda haka kuma wasu suna tara mutanen da yanzu a ce ko an gaya maka baka ji ba kana shugaba, ya kamata a ce akwai wanda zai iya yi maka magana ya sa ka ka duba ka gani, ka duba bawan Allah, wannan abu da za a yi ga abin da zai faru, ga abin da zai faru, ga abin da zai faru. Ka gane? Saboda idan aka je aka yi abin da bai kamata ba ga halin da za a shiga. Dole ne sai kana da mutane na gaskiya masu kishi masu tausayi. In ba haka ba kullum an dinga shiga matsala. To wasu ba sa ji. Ba ma shugaban ƙasa kaɗai ba, har da gwamnoni. Za ka ga yawanci wa'inda za su shiga, za su hau kujerar mulki ba su shirya ba ma, ba su da wata shirye, ba su da wata plan ko wani blueprint na abin da zai kawo mutane sauƙi. Ni kan me yasa ake democracy nan? Ba dan mutane ba ne? Dan a kawo sauƙi, dan a kawo ci gaba.
To amma misali Malama Zainab, kamar ba ku kuka tallata shi ɗin ba tunda kin ce kuna cikin APC a lokacin, ba ku ga blueprint ɗin, wato tsarin ciyar da ƙasa na Tinubu ba ne ba misali?
To me yasa ba za a yi abin da ya kamata ba? Mun gani, amma abin da aka faɗa ba abin da ake yi ba kenan. An nuna cewa za a bar talaka yayi lumfashi mai kyau. Ko ba haka aka ce ba, let them breathe. Kuma akwai abu misalin da na kawo da na da ƙyar.
To yanzu talakan baya numfashi?
Da ƙyar. Akwai wasu tsararraki da dole ne, eh, na san cewa wataran idan kai magana kana waje kafin ka hau kujera, in ka hau ka shiga abin daban ne, wannan haka yake. Amma kuma akwai abubuwa da yawa, kamar yanzu misali a wannan subsidy din, ai IMF da World Bank ta ba da tsare-tsare da yawa da za a kama talaka sauƙi idan an cire wannan abu. Misali za a kawo mass transit buses, akwai CNG da za a yi, akwai abubuwa sauƙi da abubuwa zai kawo. Amma wannan yana iya yiwuwa ma wani kila an kai mishi kuje teburin shi, tunda ba Tinubu ba ne kaɗai za mu riƙe. Akwai mutane da yawa da ya sa a wurare daban-daban wanda za su zama idan shi, za su yi abubuwan da ya kamata, amma sai suna tunanin su me za su samu.
Da gwamnatin shugaba Buhari da ta wuce da ita gwamnatin ta Tinubu, kamar in aka kalli waɗannan ƙorafe-ƙorafen, wacce ce za a iya cewa tafi muni?
To ka san da yake ba lokaci ɗaya ba ne. Shi wannan abin da kurakuran gwamnatin Buhari aka zo aka ƙara ɗorawa. To kaga ai dole ya yi doubling wannan, ai ya ma linka shi kashi 4 zuwa 5 azaban da ake sha. Amma lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akwai ministoci, akwai kuɗi a hannunsu, kuma an ba su dama su yi abin da suke so, kuma ba su yi ba. Wasu yawancinsu sun ci amanan talakawa, suka kwashe suka tafi. Wa'innan kuma da suka zo sun aro kuɗi, da aka aro kuɗin ba mu san ina kuɗin yake zuwa ba. Har yanzu ni ban san, dan duk ministrin da kaje sai a ce ai babu kuɗi shi yasa ba a abu kaza.
Babu kuɗi shi yasa ba a ba ku 'yan siyasa kuɗi, ko shi yasa ba a yi wa aiki ƙasa aiki, me ke wani abu?
To ministo ba a yi wa aiki, ba a yi wa ƙasa aiki. To mu an ba mu kuɗi me aka yi? Ai mu a bar mu ma mu zauna lafiya mu yi sana'an mu yadda ya kamata. A ce a cikin in kana sana'a akwai tsarurrukan da za a sa na masu sana'a wanda zai kawo maka sauƙi kai wannan. To na ɗaya ma babu kuɗin mai ya ƙara. Dala kana gani daga ɗari nawa, daga 300 da wani abu ne ko nawa ne? Da 300 da kusan 400 ya dawo wurin 1,600, yanzu ne ma yake ɗan saukowa. To irin wa'innan abubuwan ta yaya mutum zai zo ya sana'a kuma an sa haraji kala kala. Kana da sana'a, haraji sai ya cinye. Misali yanzu interest rate 30% ne. A ce za ka ari ₦100, in ka je banki ka karɓi ₦100, bankin nan tana buƙatan ka aje ₦50 a cikin banki. In ka aje saura 50, a ce kuma a cikin 50 ɗin sun cire 30 kuɗin interest. To da ₦20 ne za ka je ka yi sana'a? A cikin sana'an nawa ne za ka je ka samu? Ka yi sana'a da ₦20 a cikin ₦100. Ta yaya za ka samu kuɗin idan baka linka kuɗin nan sau ɗaya da rabi ko zuwa biyu ba? Babu yadda za a yi ka biya wannan interest ɗin ko kuma ka biya buƙatan da yake gabanka. Ko kuma an ce inflation 22%. Idan aka ce inflation 22%, a cikin kowane ₦100 da kake da shi kayi asarar ₦22. To ta yaya talaka zai samu zaman lafiya? Kuma shi bashin ma A hakan ma an baka a cikin 30% ɗin da ƙyar ma, ba ma kowa ake ba mu ba. Saboda baka da abin da zaka aje. Kana neman abin da zaka ci. Babu yadda za a yi ka je gona yanzu ba a ɗauke ka ba. Ko kuma ka yi noman ma 'yan garkuwa da mutane ko kuma 'yan bandits su zo su ce sai ka biya su kafin ka yi wannan. Yanzu an ba mu wasu waiver su shigo da shinkafa. Yanzu taki naira 80 naira, naira 80 kenan jaka. Zuwa 50 zuwa 80.
Naira 80 ko 80,000?
80,000, sorry, 85,000.
Buhun taki yanzu haka ɗin nan a kasuwa?
Interest Buhun taki. Yanzu kai an ce ka saye wannan buhun taki buhu 85, an je an ba mu wani waiver ya kawo shinkafa tirela tirela ko kuma ton ton, ban san ya ake wannan dishi ba. To an kawo, ta yaya kai ka je ka saya ka zo, ban da haka ka yi sallami yan garkuwa da mutane, ka sallami inda za su maka aiki a gona? Dan Allah dan Annabi, ta yaya za ka sayar ka mai da kuɗinka ko ma ka ci abinci a cikinka? Kuma fa waiver nan fa ba kowa ake ba mu fa, sai wanda yake kusa da gwamnati. Wannan ai rashin adalci.
To ko dai kin nemi waiver ɗin ne baki samu ba, Malama Zainab?
Ba na ma noma, ba na ma noma, ba layi na ba ne.
A misali, to ai da yake akwai harkar kwangile kwangile ciki haka, ko kin nema wani zai ce gwamnatin Tinubu.
A'a, ba na ma noma. Kuma idan ma ina noma, idan ma ina noma, ai kowane ɗan Najeriya ya kamata a bari open, a buɗe, kowaye ne ya zama ba sai ka san wani ba, ka samu ka nemi alfarma na gwamnati, ka ci tallafin gwamnati. Ai ni 'yan Najeriya ce, ina da daman da idan ban samu ba ya kamata ne haka kamar yadda nake da dama, yadda nake da yanci na nema, haka kowa yake da yanci. Amma a ce yanzu yanci sai wanda aka zaɓa. Ko aiki ne, aiki dai wanda zaka samu wai sai ka san wani.
To yanzu mu dubi batun siyasa, kin ce ke kina cikin APC amma APC tagumi. Wacce ce kuma APC tagumi ne?
Eh. To mu 'yan APC tagumi mu ne wanda in zaɓe ya zo ana amfani da mu, in an gama sai a wullar da mu, kuma ba za a waiwaye ka ba, ko meeting ba za a kira ka ba sai lokacin zaɓe ya tashi. To mu ne 'yan APC tagumi. Kuma na san cewa mutane da yawa suna nan 'yan APC tagumin, sai dai wanda bai san ma yana tagumin ba.
To kamar ke a me kika yi tsammanin cewa ya kamata a ce an miki da idan da an miki a wannan gwamnatin za ki fita daga cikin tagumi ɗin?
Ai ni kawai ma in samu sauƙin rayuwa. Sauƙin rayuwan ma ka samu yadda za ka samu ka yi sana'an ka ma ba tare da ka yi wannan ba. Yanzu ko aiki kake yi ko sana'a kake yi, sana'a ɗaya ba zai ishe ka ka riƙe gidanka ba. Misali yanzu a ce a gwamnati akwai wanda yake aiki ana biyan shi 300,000, yana da mota, yana zama a Abuja ko maybe ko a Abuja ma a Kubwa. Kaga na ɗaya a wata sai ya cika tankin shi sau uku. To tankin motar nan daga 50,000 zuwa 70,000 zaka cika tanki a duka ɗaya. Tankin nan kuma kila in kana zuwa daga can ba zai karasar da kai, ba zai sa ba zai karasa, ba zai amfani sati ɗaya ba. Ka san Hausan na gwari gwari ne. To a ce a kowane sati ko kowane kwana 9 kana cika tanki 60,000, kuma kana zama a Kubwa, a cikin 300,000 a wata. Nawa za ka, ta yaya za a yi kana ka cika tankin ka, ka biya, ka cire kuɗin haya, ka cire kuɗin makarantar yara, ka cire kuɗin abinci. Kuma a ce wai kai ka zauna lafiya, kai aikin nan kaɗai, kar ka yi wani abu. Kuma a ce ba za ka yi ta hanci da rashawa ba.
To wannan yanayi da kika siffanta, Zainab, ya sanya wasu suna cewa kamar farin jinin jam'iyyar ku ta APC ya fara ƙasa.
Ba za ka yi wani ba za ka yi wannan.
Kamar a matsayin ki ta 'yar jam'iyyar APC, ya za ki kwatanta farin jinin jam'iyyar taku a arewacin Najeriya har ma da kudu?
To kudu dai ban sani ba tunda ban je ba. Tunda shugaban ƙasa Tinubu ya hau. Amma tabbas ko ana zaman lafiya a gwamnati, dama idan ka hau mutane suna da expectation. To dole ne duk farin jininka idan ka hau mulki wallahi sai ta rage kafin a zagayo. Dole sai ta rage, balle kuma ana cikin wannan bala'in. Wallahi akwai inda baka isa ka sa rigan APC ko wannan ba, wallahi dukan ka za su. In ma ka fita da rai kenan. Meeting muka je, kamar yadda na yi bayani a wani interview na, meeting muka je a nan Abuja. Kawai an kira duka gaba ɗaya FCT, duka local government guda shida aka kira. Duk mutanen nan da na ɗaga kai sai da na duba hall ɗin nan gaba ɗaya hulan APC ɗaya na gani. Saboda ma ba ma abin da ya kawo su ba ne, su ba ma harkan wai wani shugaban ƙasa ko gwamnatin tarayya ya kawo su. A'a, za a kira mu meeting, an yi amfani da mu, an yadda mu, wasu an samu matsala, wasu kaza kaza, Zo a yi sulhu, an zo a yi wannan, ba maganan wai shugaban kasa ko me ka kuma abin da wasu suka zo yi yawa. In muka zo kila za a ɗauki ɗan kuɗin mota a ba mu mu tafi mu je mu ɗan sayi kayan miya. To halin da aka shiga fa a ciki kenan. Duk abin da da ka fi ƙarfin shi, yanzu ya fi ƙarfin ka.
Shekara ta 2023 zaɓen da aka yi, shugaba Tinubu ya lashe zaɓe a jihohi daban-daban na arewacin Najeriya. To a cikin wannan yanayin, idan da za a ce a yau za a sake komawa rumfar zaɓe, ya kike ganin, me kike tsammanin zai wakana?
Idan za a yi zaɓe tsakani da Allah?
Eh, a to a dama shi ake cewa ana yi misali ko?
In dai zaɓe tsakani da Allah, free and fair misali, tunda na san ba haka ba ne. Free and fair misali za a yi, wallahi kafin rana ya faɗi za mu faɗi APC, kafin rana ya faɗi. To bambanci ma tsakanin shi da Atiku da Obin guda nawa ne? Kuma a ce ma ana zaman lafiya, duk yadda kake dama mutane suna tunanin in ka zo za ka kawo musu sauƙi, to ba a kawo sauƙi ba. A ce ma abubuwa ba su taɓarɓare haka ba. To ko yaya kake, kamar yadda na ce, sai farin jininka ya ragu. To a ce ma farin jininka ya ragu on a normal level, wallahi sai ka yi da gaske.
To amma yanzu Hajiya Zainab, kina ganin irin ƙoƙarin da su wato fadar shugaban ƙasa da APC suke cewa suna yi, da ma shi kan shi shugaba Tinubu kowane lokaci ya samu dama yana cewa ya inganta rayuwar 'yan Najeriya, ya kyautata ɗin nan.
Balle kuma
Duk wannan kina ganin cewa kafin rana ta yi nisa sosai a ranar zaɓe a tuni an kai sa ƙasa misali, in dai zaɓen za a yi na gaskiya?
Eh, to kaga 2023 yana da wasu mutane waɗanda suka goya mishi baya, manyan arewa, wanda su suka kawo mishi ƙuri'un. Ba na son in shiga dalla-dalla a yadda aka kawo ƙuri'u, a yadda aka yi waye, a yadda aka yi waye, yadda suka yi. Ka gane? Amma yanzu su ma sun je sun janye, sun yi gefe, sun ce su ma yanzu sun fasa. To kai ka kila baka je arewa ba, baka ga azaban da ake sha ba. Wallahi tallahi idan kana dan arewa ma kana dan shanawa kaɗan, a ce kana dan samun abin da zaka ci a rana, wallahi tallahi wani sha'awa ma kake bashi shi ya zai mai. Wallahi wani sai ai sati ɗaya ba ɗora tukunya a gidan shi ba. Shine gaskiyar magana. To kai yanzu kullum ka tashi da safe sai wani ya tura maka, dan Allah ka taimaka min da 2,000 in samu a ɗaura abinci a gidana. To halin da ake ciki fa a arewa kenan ya kai ga fa masu bara fa da zaka ga ba za su zo kusa da kai ba, amma suna bara yanzu kwankwasa maka ƙofa suke. In kuma ka sauke windows warce abin da ke hannunka, a caka maka wuka. Yanzu fa abin da ke faruwa kenan ko ina. Cikin wata 1 zuwa 2 na Abuja, yadda ka san tirela tirela ake kawo masu bara, wallahi tallahi sun cika ko ina, kuma wallahi ba miskinai ba.
Daga arewa suke zuwa waɗannan wanda kike ganin suke zuwa baran, koko dai daga kusan kowane ɓangare na Najeriya ne?
Ba miskinai ba. Wallahi daga arewa ne. Ai yunwa ta koro su, daga arewa ne wallahi. Kada ma wani ya ƙarya, in ka kafin ka samu, in za ka ga 'yan kudu akan hanya, amma su fa suna sai da ko gyaɗa ko wani abu.
To idan muka idan
'Yan arewan ma akwai masu yi, amma su da sun zo ko windscreen ɗinka aka taba sai a ce dan Allah hajiya akwai abin da yau fa ban ci abinci ba, ko kuma yana sai da slippers amma bara yake. Amma su 'yan kudu yawancin su ba haka suke ba. Ban ce ba sa yi ba, amma dai namu kafin ka samu mutum ɗaya na kudu yana abin da mu 'yan arewa muke, wallahi sai ka samu 'yan arewa 50 zuwa 100.
To amma dama da an ga haka wani zai gaggawa ya ce to wannan ma laifin shugaba Tinubu ne?
A'a, mu ma da namu. Amma kuma gaskiya gaskiya fi sabidillahi dole ne a zauna a duba. A kawo wani hali da wani abu da za a samu sauƙi. Idan ba haka ba, mu yanzu wasun da suke yawo ma, kai kana neman halal ɗinka, wallahi tallahi sai zaman lafiya ta gagare ka. On average kenan mutum.
To idan muka kalli tsohuwar gwamnati ta shugaba Buhari da wannan gwamnati ta Tinubu, duka dukkin ba su gudunmawa, kin musu fatan alheri, buri iri ɗaya, wato hope, fata iri ɗaya kika sanya musu cewa za su cimma irin wannan, koko dai akwai bambancin fata da kika baiwa gwamnatin Buhari da wata amanna ta daban da kika baiwa ta Tinubu?
Duka fata ɗaya ne, ai Najeriya tamu ce. Babu yadda za in ce a ko dan Buhari ko dan arewa ne ko Tinubu, a'a, wallahi duka fata ɗaya ne, saboda idan ma ka mishi fatan banza to akan ka zai jira. Duk fa wannan azaba na bulalan nan da muke sha a ko ina, wallahi tallahi duka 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 sai ta shafe mu. To me yasa zan tsine ma wanda yake mulkata dan kada yayi abin kirki, kuma ni na zo ina kuka? Ai it doesn't even make sense.
To kamar wani irin abu ne ita gwamnatin Tinubu ta yi misali da za a iya cewa kin tsaya kin cizi yatsa kin ce kai a matsayin ba haka kuka yi ba misali?
To, Ka san daman subsidy, maganan gaskiya, tun lokacin Buhari aka cire ta, amma faɗa ne kawai ba su yi ba. Amma dai ana ɗan, ka gane, an riga an ce da shi yana zuwa kawai yana faɗa, kafin a fita daga wurin wallahi komi ta canza. Akwai yadda za ka yi ka yi bayani, akwai communication da za ka yi wa al'umma, kuma su ma tsakaninsu na ministries haka, masu ma'aikata waɗanda aka ba mu mukamai ba sa zama a zauna a san me ake ciki, me za a gaya ma al'umma. A'a, idan wannan abun za mu yi, ya za mu yi mu kawo ta, wani sauƙi za mu kawo in muka cire wannan? Irin wa'innan abubuwa shi yake kawo mana masifa. Saboda idan kamar misali baka faɗi manufanka ba ko baka faɗi abubuwan da kake ba, ta yaya irinmu ko irinsu za su san cewa a'a, ga fa abin da ake, ga ƙoƙarin da ake? Kamar yadda in za ka yi gyara ne, gyara tana da wahala. Su a nasu suna gani gyara suke yi, amma kuma ba a kawo sauƙi. Na yadda gyaran ake yi, na yadda suna introducing abubuwa da yawa, amma menene aka kawo idan aka cire kaza? Menene sauƙin abun? Duk abin da za ka yi ma al'umma sai ka duba ka gani yaya zai ya kawo musu sauƙi. In ba haka ba za a shiga masifa.
Wanne irin hatsari ne Najeriya take ciki a ƙarƙashin gwamnatin nan idan ba a sauya al'amarin nan ba?
To kaga shi dai yunwa ya san gidan kowa, kuma yunwa, idan mutum yana jin yunwa babu abin da ba zai iya yi ba. In mutum yana cikin, kana gani fa yanzu a wasu garuruwa fa wasu yara za su balle su shiga gidan mutum. Ba wai dan sun zo su kashe ba, abin da za su fara yi shine su shiga kicin su ci abinci. Tukunna su kwashe abubuwan da za su je su sayar su sayi abinci. Haka fa halin da aka fara yi fa a wasu wurare. Akwai inda fa in ka ɗaura tukunya a waje fa wani zai hauro ta katanga fa ya zo ya cinye. Sai dai ka fito daga gida ka ga an ɗauke. Halin da ake ciki fa kenan. To ba ma fatan masifa, amma to in irin wannan yayi yawa ko in rayuwa ta ƙara tsanani, me kake zaton zai faru?
To kamar misali a ɓangaren siyasance, wasu suna cewa ba wai talakawa ne kaɗai suke wannan ƙorafin ba. A siyasance kamar ku ma kun yi, kuna cikin APC tagumi, amma kuma a gwamnatance ana zargin gwamnatin ta shugaba Tinubu tana nuna ƙabilanci wurin naɗe-naɗe. Kamar me zaki ce kan wannan zargin ne da ake yi?
To a gaskiya akwai wannan ƙorafin. Yanzu kaman ɓangaren kuɗi, financial sector, da masu tara haraji, da masu implementation, da masu recovery, da masu wannan, daga farko har ƙarshe gaba ɗaya ɗan ɓangare guda ne. To kaga ai wannan ba signal muke ma mutane sending ba. Yanzu 'yan arewa su suka ba ma Tinubu ƙuri'u fiye da miliyan 5, daga kudu miliyan 2.5 ne aka kawo. To an yi ma 'yan arewa haka, kai kana jin yanzu gobe idan ka tashi ka je kana neman ƙuri'a za su baka?
Hajiya Zainab, kamar wani zai ce kamar ba ke bace ba aka ce kamar mahaifinku, kamar Injiniya Buba Galadima, ya samar wa aiki a kwanan nan Abuja haka.
Shi dai na daidai babanmu bai samu ma kowa aiki ba. Kanwata ce suka ɗauki wayan Tinubu suka buga mishi. Ai kuwa ya ɗauka. Da ya ɗauka sai suka ce mishi ƙasan nan fa ta lallace, mutane mutuwa suke da yunwa. Ya ce haba, ya yi hira da su wurin minti 5. Har suna cewa ba kai ba ne shugaban ƙasa? Ya ce wallahi shi ne. Suka ce to mu ka san mu ƴaƴan waye? Sai ce kuma ba da namban su suka kira shi, ba wai da namban babanmu ba. Sai ya ce ai ku ƴaƴan Galadima ne. Sai ɗaya ta ce mishi wani Galadima? Ya ce Buba. O ka san shi? Ya ce abokina ne. Sai ɗaya ta ce na yi bautan ƙasa a wuri kaza. Na nema na nema su yi retaining ina, sun ki su yi retaining ina. Babu inda ban je ba saboda ban san kowa ba. Ya ce kin nema? Ya ce shi ke ya kira ce a bata aikin. To ka ji yadda aka yi. Amma babanmu, ko za mu mutu dukkanmu, babu wanda ya taɓa samun mu aiki a Najeriya nan. Babu. Duk inda za a je, in dai sunan shi ne, wallahi ba za a ba mu aikin ba, kuma shi baya zuwa ma ya nema. Amma za ka ga wanda bai sani ba ya ɗauka ya je ya nemi mishi alfarma an ba da. Kuma shin ma maganan gaskiya, ko ina ana alfarma. Ko ni yanzu da na yi kansila, ai akwai slot ɗin da ake ba da, sai ka ɗauka ka ba mu yan constituency ka. Ka gane, membobi ana ba su slot na aiki su zaɓi yan constituency su. To yanzu shugaban ƙasa ne da ba za a yi ma alfarman nan ba? Aiki ne fa na 9 to 5, ba wai wani babban aiki ba ne ma balle a ce wai ko an bata ending wani wuri. A'a, NYSC ta gama, wanda ya gama NYSC level nawa ne da mutane suke wani ca? Ba wani babban abu ba ne. Mutane da yawa sun ɗauka ni ne saboda ana gani kamar ni a wannan, ba ni ba ne.
Fadar shugaban ƙasa ta an rawaito ta tana cewa kamar ke ba kowa bace ba ma a siyasa, bai ma kamata a ce kina irin waɗannan maganganu ba.
Wacce gudunmawa kika bayar ne misali a zahiri wurin nasarar Tinubu yadda mutane za su sani in dai har kin yi wani abu?
To ai wannan wanda ya faɗi wannan magana, ai shi karan farauta ne, shi biyan shi ake ya zagi mutane. Shi ai ba za su gaya ma shugaban ƙasa gaskiya ba. Kuma lokacin da aka kafa APC, ai shi yana can yana wani abu. Ni kila ma lokacin da yake can law school ma lokacin na karɓi certificate na return da nake kansila. Saboda haka shi waye da zai tsaya a gaba na? Ai ba ma mutum ba ne ma wanda ma zan tsaya ma ina wani bayani akan shi. In yana so ya ce ni ba kowa ba ne, ya je ya tsaya kansila ko a ƙaramin hukumar Borno inda ya fito, in gani in zai ci. Ni a Abuja na tsaya.
Amma misali kamar kin iya kawo wasu ƙuri'u misali da za a iya cewa gwamnatin ta Tinubu ta yi alfahari da wannan nasara, ko dai kawai bayanai ne da wani zai ce kawai kila siyasa ce dai kawai kin samu dama kina magana?
Sosai, ai idan aka ce maka ɗan siyasa sai a ce yana kawo akwatin shi. Ai ni na kawo akwati na, shi ina akwatin nashi? Ai da aka koro shi daga Maiduguri, ai shi Abuja ya zo ya nemi takarar sanata, ko kallon shi ba mi ba. Ai ba yadda za a yi ɗan siyasa ya shigo Abuja a ce wai zai takara ba a ce ba a ƙirga ni a cikin mutum 10 wanda za a zo wurin su ba, babu shi.
Akwai tambayar da na so miki ɗazu da kika yi maganar cewa wasu wuraren ma kin yi zargin cewa idan kuka je kuka bayyana sunanku akwai Buba Galadima a ciki, wasu damarmakin ana hana ku, kamar wane ƙarin haske zaki kan wannan misali zargin da kike?
Eh, misali kamar yadda na faɗa, ina yanzu ni tun da shugaba Tinubu ya hau ban taɓa zuwa na nemi kwangila ko wannan ba. Kamar misali a gwamnatin Muhammadu Buhari, ka tuna lokacin babanmu kullum yana ƙorafi sosai. To wallahi tallahi ina aiki a Villa, aiki a Villan ma ka dai san labarin shi wanda ba sai na ƙara bayani ba, na gaji da wannan bayani.
Wani lokaci an yi an ce an tada abin ya tada kura.
Eh, saboda sun je sun ce a ina aiki a wurin, kuma ni aikin ma da nike ba ma albashi nike ɗauka ba. To tunda babu albashi nike ɗauka ba, ana gani a lokacin suna gani na ba yadda za su yi da ni, suna tsoron kar su kore ni a ce ai gashi, ka gane, amma aka bar ni, amma ba albashin ake biya na ba, amma kuma in na je neman alfarma wallahi ba a yi mun.
Kuma kina ganin saboda da ana ganin cewa ke ya ce ga Injiniya Buba Galadima saboda bambancin ra'ayi na siyasa?
Eh mana, sosai, wasu ma suna faɗa, ta yaya za mu taimake ki bayan babanki yana zagin mu, ko kar ku taimake ta, ai babanta yana zagin mu, duk an faɗa.
To kamar da kuka ji wannan haka misali, in kuka ji wannan, in kuka koma gida ba ku zauna da shi ku ce haka baba a dan dinga sassautawa saboda irin waɗannan abubuwa ƙalubale haka da ake fuskanta?
Kaga da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci zaɓe, kafin ma a rantsar da shi na fari ya kira ni ya zaunar da ni ya ce mun to ki tsaya ki ji. Kar ki zaƙe wai cewa kin yi aiki. Kar ki zaƙe dan kina da ilimi. Kar ki zaƙe dan kina da kusanci da Buhari. Kar ki zaƙe dan kin san mutane. Kar ki zaƙe dan kina da kwalayen takardu. Idan lokacin ki bai yi ba da rabonki, da lokacin rabonki bai yi ba, babu yadda za a ki samu abin da kike nema. Saboda haka ni ya gina ni akan wannan. Na tashi duk abin da kaga na nema ban samu ba, ina tawakkali in ce ba rabona ba ne. Eh, ina ce mishi wata ran ya dan sassauta saboda wasu suna ɗauka da wata manufa, amma ba wai dan in samu abin duniya ba ko me. Ni na riga na haƙura duk rabona, in yau Allah ya kaddara ina da rabo, wallahi ko a wurin maƙiyina ne sai na samu. So saboda haka ni ban da wannan wai in tsaya ina wani, bana bari ma ya dame ni. Sai dai yanzu in ce mishi, in ce yau fa gashi na je wuri kaza ban samu kaza ba, sai ya ce to Allah ba da sa'a.
Amma kin Kin san wasu za ma su yi zargin cewa misali kamar kun raba kafa ne, shi yana adawa ke kuma kina cikin jam'iyyar gwamnati, kamar wannan zargin ya za ku kalle shi?
To, kowa yana da daman ya yi kowane irin zargi, amma shi mutum ne wanda idan yana ƙaunan mutum yana ƙaunan mutum. Kaga shi yawanci yana tare da manya. Ni kuma ko da nike a APC ni zaman kaina nike, ni ba ni da wani ubangida. Kuma me yasa zan bar APC ko kuma zan tsaya ina tsalle-tsalle? Saboda kaga ni matashiya ce. Ba ni ina ga babu amfani ina matashiya in dinga tsalle-tsalle in je wannan party in je wancan party, ba shi da amfani a wurina. Abin da nike tunani shine ni tunda da ni aka kafa APC nan, da wannan da aka kafa APC nan, ni ce kansila ACPC a AMAC.
A cikin Abuja.
Eh, a cikin Abuja. Saboda me yasa to in sha wahala kuma in zo in je in bar nan in je in fara daga layin fari? Kowa ci gaba yake nema.
Ni dai ban da ra'ayin wai neman zaɓe, ban da wani ra'ayi gaskiya. A yau da nake maka magana ta saboda amma kuma idan ina ciki, inda yanzu duk inda na je na fara daga layin fari, in na yi ihu ma ba za a ji ni ba. Yanzu a APC ma inda nake ba a ji na sai inda na koma na fara daga fari.
Ga sabuwar tafiya ta haɗaka ta zo, za ku iya kayar da ita ko a zaɓe na gaba misali a APC?
To in dai ba su haɗa kansu ba. Su 'yan ADC, 'yan haɗakan, in ba su haɗa kansu ba, sun zauna sun yi tunani sosai.
Su suwa?
To yadda ka san wannan haka Tinubu zai shige, suna nan suna wannan in dai rikici za su yi.
Kuma duk da wannan ƙalubalen da kika ce haka da farin jinin da kika ce ya ragu na Tinubun da irin waɗannan bayanan?
Yawwa, abin da yasa na ce haka shine idan Tinubu zai samu kashi 30, a ce a cikin kashi 100 kashi 60 za su yi zaɓe. Idan naci zai samu kashi 30, idan a ci sauran 30 ɗin mutum uku suka raba, wa zai ɗauka? Tinubu ne zai ɗauka. So dole sai sun zauna sun yi tunani. Amma kam idan duk abin da za ka yi in baka haɗa kai da wani ba, kai kaɗai ba ka iya yin abu. Kuma ka tunkari mai gwamnati.
To tun da kina da wannan shawara kuma kina da ra'ayin a kawo sauyi a Najeriya, kamar akwai yiwuwar a nan gaba ki shiga sabuwar tafiyar nan ta haɗaka ta ADC domin tabbatar da cewa an yi shugabanci na gari a Najeriya?
Shi ne gaskiyar magana. Abin da ya sa ni ba zan shiga wani haɗaka ba shine duka mutanen da nake gani su ne fa mutanen Buhari, su ne tun lokacin Obasanjo suke mulkin nan. Kuma gashi dai inda ƙasa ta kai mu, ai ba Tinubu ba ne kaɗai ya kai mu wannan masifa. Dukkansu ne, dukkansu da hannunsu. Saboda haka ni har yanzu kallon su nake, kowa ma kallon shi nake, na huda ganye ina kallon shi. Ni yanzu kawai ina tunanin ta yaya ko dai ba su ci shugaban ƙasa ba dai kan za su kwashi kujeru. Saboda haka guguwa ce.
To kin zauna a APC kuma ADC ta haɗaka baki je kin taimaka an wannan ba, to ina za a samo gyaran kenan?
Kuma tana nan tafi.
Anya wani zai ce matasa sun shirya karɓar shugabanci, rigamar shugabanci kenan?
Ai ni ma inda nake zan iya taka rawa. Ai ba wai ni ai abin da ke bani haushi da takaici ai ba ma kawai na shugaban kasa ba ne, na kowa da kowa ne. Duk na ce maka mutanen ɗaya ne. Saboda haka in ba na ga mutum wanda ya fi Tinubu ba ya fito, babu inda za ni.
Wato ba za ki sake koma tallata ɗan takara ba sai kin ga wanda ya fi Tinubu nagarta.
Wanda ya fi kishin talaka ba?
To yanzu misali za ki sake komawa tallata Tinubun a zaɓe na gaba?
A'a, ni ba zan je ba, babu inda za ni. Ina nan zaune ina kallon su.
Kina da
To me zan je in gaya mutane saboda girman Allah? Ni yanzu ma ni na
wannan na nuna cewa kin yi da na sanin tallata shi kenan a wancan karan?
gaskiya ina da na sani, saboda yanzu su masu wa'inda ma za su zo daga fadan shugaban kasan su zo su tunkare mu ma su nike jira ma tukunna ni su fara tunkara na kafin su samu mu je mu tunkari wani. Ta ina zaka je? Me zaka je ka gaya ma mutum wanda yake jin yunwa, wanda za a yi sati ba a ɗaura tukunya a gidan shi ba, wanda rayuwa ta mishi wannan, ba ilimi, babu healthcare, babu tsaro? Me zaka je ka gaya mishi?
To kamar ita gwamnatin nan ta Tinubu, a ganin ki tana da damar da za ta iya yin gyara irin abun nan da a addinance ake cewa taubatun nasuha, ta yi tuba ta hanyar gyara, ta zuba aiki haka, ta gyara kurakuranta yadda duk waɗannan duk masu adawa da ita ma za ta dawo su zama masoyanta kafin zaɓe?
Za ta iya gyara, amma fa ba wai irin gyaran da za a yi yanzu yanzu ba ana komawa kuma ana cin zaɓe kuma a koma gidan jiya. Ba irin wannan gyaran ba. Akwai yadda za a yi gyara da zai lasting. Gyara na tsakani da Allah.
To amma wasu suna cewa yanzu sun ma fara hasashen nan gaba ba da daɗewa ba shi kansa gwamnatin ta Tinubu za ta zo ta rage farashin fetur, ta duk ƙalubalen mutanen arewacin Najeriya ta zo ta ce za ta magance, amma kuma ta yi tazarci mutane su ci gaba da shan guduma. Suna wannan zargin.
In sun ɗauko wani layi daban ba, ai akwai layin da za su ɗauka su kawo sauƙi. Akwai layi kuma sun san layin. Akwai layi sosai.
Kamar wani iri kenan?
Kuma ga mutane wanda suke da kishi, mutane wanda suka san abin da ya kamata. Yaya za a yi a kwaso kamar yanzu a ce yanzu idan ban da lafiya sai in je in ɗauko makaniki in ce ka zo ka gyara min kafa? Ai ka nemo wa'inda suka san aiki, kuma a gyara yanayin yadda tsarin mulki yake. A gyara yanayin yadda abubuwa suke tafiya. Ai kamar yanzu America, kaga dai Trump dai ba wani mutumin arziki ba ne.
Duk yana akwai ƙalubale a kan shi kala-kala, akwai korafe-korafe, akwai zargi-zargi, akwai amma har ma wani wuri sun an yanke mishi hukunci. Amma saboda tsarin mulkin America ɗaya ce, akwai ka'ida, akwai adalci, akwai me.
To yanzu a Najeriya ɗin.
Amma nan Najeriya ko Afirka, abin da shugaba ya gani, idan ma ya ga dama zai abin da yake so, in ma ya ga dama sai ya sa a yanke ma mutum hukuncin kisa dan ya kashe kadangare.
To yanzu misali a cikin 'yan siyasar Najeriya a ƙarshe, Hajiya Zainab, wa kike ganin zai iya share wa 'yan Najeriya hawayensu gaba ɗaya ba tare da an dawo ana zargin cewa ya an tura mota ta tashi ta buɗe mutane da hayaƙi ba?
Wallahi har yanzu ban gan shi ba. Shine matsalar, har yanzu ban gan shi ba. Ina jira in ga waye za a fito da shi kuma a zauna da shi ko kuma mu ga manufan shi. Kuma ya kamata mu sani cewa duk shugabanninmu mu ba suke mu aiki ba, mu muke musu aiki ba. To ka karɓi kuɗin mutum ka zaɓe shi, ta yaya zai je ya maka aiki? Ko ta yaya za ka ce mishi abu kaza da abu kaza da abu kaza ba ka yi? Kamar yanzu Inyamurai suna da Ohanaeze, kowane lokaci suna mitin. Amma na arewa muna ma da Arewa Consultative Forum, amma idan ma an kira manyan nan ba zuwa suke ba. A ce ma ga tsare-tsare, a suna da tsare-tsare, sun yi abubuwa da yawa wanda zai kawo ci gaba a arewa. An kai ma shugaban kasa Muhammadu Buhari, babu wanda ko ɗaya aka yi, aka ɗauka aka ajiye abu a gefe. Idan wannan takardar za a ɗauko na samun ci gaban arewa, kamar kuma ban da na arewa, 'yan kudu ma su yi, kowa ma yi. A ce yanzu ko ɗan majalisa ne, in za ka tafi ga abin da za mu tura ka, ka je ka yi. Idan ka je, kar ka je ka zauna. Akwai wanda yana majalisa ma tun 1999 bai taɓa tashi ya yi magana ba, balle a ce ya kawo wani ci gaba. Haka kawai mun bar mutane suna mulkan mu, suna mulkin mallaka, ba an tu abin da aka tura su su yi ba shi suke ba. Sun zo sun zama kamar ƙananan menene zan ce, suna gani abin da suka ce shine abin da ba su ce ba ba shi ba ne. Ta yaya za mu zauna lafiya? Mu ma ba mu san ma menene muka tura su su yi ba. Za ka ga shugaba yana tafiya da motoci 20, kuma wai shi tura shi aka yi saboda ya sayi ƙuri'a. Idan mu ma ba mu daina karɓan abin hannunsu muna zaɓe su, muna zaɓen cancanta, to haka kullum abin da suka dama shi za mu sha.
Hajiya Zainab Buba Galadima, 'yar siyasa a Najeriya, muna godiya sosai da kika kasance tare da mu a tsawon wannan lokaci.
To na gode sosai.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.